إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan ita ce daura ta 20, yau 16 ga watan 6, watan Jumadal Akhira, bayan shekarar ta 47, bayan ɗauki 1000, yau 7 ga watan 12, watan Disamba, shekara 2025. Sati biyu da suka gabata mun tsaya inda malam yake bayani game da fa'idoji na hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan man jarra thawbahu khuyala, duk mutumin da ya ja tufafinsa, nan namiji ko mace, duk wanda ya ja tufafi khuyala dan girman kai, namiji ko mace, basarake wanda ake mulka, attajiri ko malami, ya ja alkyabbasa ko jallabiya ko kuma jilbabi ko hijabi ya ja ƙasa, lam yanzurillahu ilai, bi ma'ana Allah ba zai kalle shi ba yawmal qiyamah, na gobe kiyama. Sai Nana Ummu Salma take cewa fa kaifa yasna'u nisa'u bi dhuyulihinna, yaya mata za su yi da tufafinsu wanda ya ja ƙasa? Saboda mata tun kan musulunci suna iya sa tufafi ya ja ƙasa, ba irin wannan zamanin da muke da tape na auna tufafi, yanzu muke da tape da scissors mai kyau da gwaji da tsari. Jan kuwa in ka sa tufafin, in ya wuce ya wuce, in ya yi kaɗan ya yi kaɗan, sai dai ka haƙura. Ba su da wuƙa irin tamu mai kaifi, wata wuƙan ma da dutse ake yanka abubuwa da ita. Ya ce to ya mata za su yi da tufafinsu wanda ya ja ƙasa? Ya sallama ce mata yurkhina shibran. To lallai idan ma za su sa tufafin ya tsawo, tsawon bai fi haka ba, daga nan zuwa nan shine shibr, taƙi guda. Sai ta ce a idan haka ne yanka shibna aqdamuhunna, za a kafafunsu. Yanzu inda mace ta sa zani ya zo ƙasa, sai ta ɗan ƙara shi daga nan zuwa nan, akwai motsin da za ta yi za a ƙafarta, akwai motsin da za ta yi za a iya ganin ƙafarta, amma tashi imma zama ko wani abu. Sai ce da haka ne to yarkhinahu zira'an, wato su ƙara zira'i ɗaya. Zira'i ɗaya shin daga nan zuwa nan. Ka san matar da ta sa tufafi ƙarin daga ƙasa daga nan zuwa nan ai da yawa, ta dinga riƙewa kenan. To nan shine ba za a kafa ba. Yace amma thumma la yazidna ala zalik, kada su ƙara a bisa wannan, saboda in sun ƙara ya zama me at-tabzir, ya zama almubazaranci. Wannan ya hada hadda kayan amare da ake yi, ake jan wata jela a baya, a samu masu ɗauka guda biyu ko guda huɗu suna ɗaukan tufafi. Shi ma wannan dan girman kai ne da ƙasaita, ga ta amarya ga ta kaza. To wannan duk Allah ba zai kalle su ba ranar gobe kiyama. Allah kai mana afuwa. To a inda mu kwana shine inda malam yake faɗan fa'idoji, lessons da za mu yi, we can learn, za mu karu a cikin wannan hadisi. Ya faɗi fa'idoji. Fa'ida ta farko da ya ɗauka wanda mun karanta shi, cewa lallai ana so tufafin mace, wato jilbabinta, ya kasance aridan tawilan, aridan mai faɗi. Zaki sa hijabi zan mai faɗi, kada ya matse jikinki yadda kayan maza suke a matse. Lallai ki sa tufafi mai faɗi, sannan tawilan mai tsawo, kar ki sa hijabi mara tsawo. Akwai masu style sai su yi hijabin ɗan kaɗan, sannan a sa zani ya fito ta ƙasa, sai kin gane, sai an gane irin atamfar da sa ko kuma irin shaddar ta sa. To duk wannan shi ma ba a son su. Maza an ce su ɗaga wandon su, su ɗaga tufafinsu, musamman izar, kada ya zo, kada ya wuce idan sawu. Kada ya wuce idan sawu. Ana so mutum ya sa izar ɗinsa zama nisfu saq, shine tsakiyar sangalali, yadda da 'yan Fulani suke sa kaya kenan. To wannan mutumin da yake wannan ba shi da girman kai, ba shi da fariya, baya nuna cewa ni wani ne a duniya, saboda bai damu ma da tufafi ba. Mutumin da zai mutu, mutumin da aka halicce shi da ƙasa, kuma ƙasa zai koma ciki, kuma in ya mutu ma aka bar shi kwana ɗaya kwana biyu wari zai yi. To wace ƙawa za ka yi, wace kwalliya za ka yi kai da za ka tafi? Alama cewa mutum ya san Allah, ya san zai koma ga Allah. Allah kyautata mana. Fa'ida ta biyu wanda akan ta za mu ɗauka a yau za mu tashi, A buɗe shafi na 40, masu tufafin, masu littafin, shafi na 40, wanda suke a waya. As-safha al-arba'un, an-nuqta ath-thaniya, fa'ida ta biyu. Fa'idar wannan hadisi wanda na Ummu Salma take rawaitowa, ya ce idza kana qadamul mar'ati la yajuzu kashfu. Yace idan ya kasance shari'a ta hana a ga kafan mace, in ma ki sa safa, in ma ki sa skirt ko zani ko hijabi ya rufe kafarki. To kafafuwa kala kala ce, bayan shigo abin da wasu ke magana akai. Wani kafarsa ma saboda ba ta da kyau ba zai bayyana ba, ko ba haka ba? Saboda faratan ɗaya farcin ya haka, ɗaya ya haka, ɗaya kuma ya haka, to sai mutum ya rufe. To mai matsalar wanda ke ganin kafarsa tana da kyau ko ana ban kafarsa tana da kyau, to wannan kafa mai kyau matsala ce, hadari ne. Za ku ji abin da malam zai faɗa. Yace idan ya kasance an ce mutum ya rufe kafa, to idan aka tambaye ka da kafa da fuska ka wanne fi kyau, za ka ce fuska ta fi kyau. To sai aka ce a rufe mai kafa, yace fa wajhuha bil aula, lalle mace ta rufe fuskarta shi yafi kyau, shi yafi dacewa. Idan ya kasance za a kafa ki wani ya samu fitina ya shiga hanyar da bata da kyau, to min babi aula kar ki buɗe fuskarki ki lalata zukatan mazaje, ki lalata rayuwarsu, ki rufe fuskarki. Wannan ba cewa nake duk mai kyau yayi ba mara kyau shi kuma ki tunda ba ta da kyau ita kuma sai ta rufe ba. Idan ba ki da kyau a wajen wani, wajen wani kuma yana ganin ki kyakkyawa ce, ko ba haka ba? Suka ce ai aljamalu nisbi, kyawu ya danganta ga wanda ya kalle shi. Suka ce bi ainin nazarihi, da idan wanda yake kallo ne. Wanda baka so wani kuma zai ɗauka, haka ake. To saboda haka fuskan mace akwai fitina, musamman yanzu da ake kwalle-kwalle, ake shafa abubuwa wanda Allah bai halicci mutum da su ba, in ma ta zama tsana ko ta zama aljana ko ta zama gawa. Gawa ce ake shafa mata farin abu, irin abin nan na mutanen China. To kun ga akwai hadari mutum ya dinga wannan yanayi. To tunda aka ce a rufe kafa babu sallah, sai ki rufe kafarki. In kika sallah kafarki a buɗe babu sallar, kuma ba a sallah ma an ce ki rufe kafa, to in babu aula shi bi dacewa ki rufe fuskarki in fuskarki musamman yadda ta kai shekaru na balaga, shekarun da za a ce ta zama mace, to lallai ta rufe fuskarta. Li'annaha tu'rafu bi, saboda za a gane wace ce ita. Wato ba a so a san wace ce ke. Yanzu kuma a zamananci bature so yake san wace ce ke ma, amma a musulunci ba a so a san wace ce ke, wacce ta fita ta dawo, kada a gane ki. Idan an gane ki akwai fitina a ciki. Wannan za mu yi bayani akai. Wa fihi alfitnatu akthar, idan aka gane ke ce kika fita akwai fitina mafi yawa. Wace ce ta fita? Wance. Sai shi ya zo baka labari, yaya take, ya take tafiya, ya take magana, ina za ta je, yaushe ta dawo, ban ganta sosai ba. Shikenan an buɗe ƙofa ta fitina. Sannan wasu furul mar'ati taqlidun lil kuffar, mace ta bayyana al'aurarta, ta bayyana kyawunta, ta matse jikinta, ko ne kafirai. Kafirai ne suke sa kaya matsatsu, suke sa tufafi wanda za a ga al'aurarsu, suna talla. Na taɓa baku misali kamar awara. Akwai bambanci tsakanin awarar da ake a cikin gida, a cikin ɗan ɗaki a rufe, ga inda ake soyawa, ga kuma awaran nan, da kuma awarar da ake sanya ta a tire a faranti, an shiga kasuwa da ita, wani mai kaki, wani mai tofa majina, wani mai tari, guguwa ta taso, duk sun faɗa kan awaran nan. Sannan kai ka zo ka tsuguna kai me ka siye ta. Tsaftarta da kyawunta da darajarta bata kai wacce take ta gida ba, a kulle, a garkame, an kula ita, an bata tsarin da ya dace. To haka mace take in tana bayyana jikinta. Bayyana jiki kwaikwayon da kafirai, wa tashabbuhu bihim, da kuma kwaikwayon su a bisa yanayi. An sallama yake cewa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk mutumin da ya kwaikwayi wasu, to hakika ya zama daga cikin su. Inda za mu samu ya mace musulma tana kwaikwayon wata 'yan Indiya ko wata 'yan wasa Hausa, ta zama cikin su. Ko tana kwaikwayon wata mawaƙiya, ta yi kama da su, ta shiga cikin su. Tana kwaikwayon Ngozi, Chidinma, Kiristiyana, ta shiga cikin su. Amma idan kika kwaikwayi Salaha, Aisha, Fatima, Maimuna, Hafsa, sahabiyat da mata kuma ake sallallahu alaihi wasallam, Da manya-manyan jigajigan mataye wanda suka ba da gudunmawa wajen yaɗa addinin musulunci a tarihin musulunci, kin ga kina cikin wa'annan zumra, wa'annan jama'a ta mu'minai kenan. Daman tafiya bai ce ashabul yamin da ashabu ashimal, da mutanen dama da mutanen hagu. Kuma akwai minhul muslimuna wa aktharuhum qasitun. Haka abin yake, akwai musulmai, akwai kuma wanda yake talihuna, marasa adalci. Allah ya mu da su. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud, hadisi ne ingantacce. Malace walaital muslimina qalladul kuffara fil mukhtara'ati an-nafi'a. Yace da ma a ce in musulmi za su kwaikwayi arna ma su kwaikwaye su akan kirkiro abubuwa, yin fitilan nan, wannan fitilar waye ta? Su suka yi. Ai kyamarar nan waye? Su suka yi. Fankan nan waye? Su ne suka yi. To da ma a ce musulmai za su kwaikwayi kafirai a bisa kirkiro abu, yin mota, yin babur, yin abu mai amfani, kamar yin, ya ce ka sun dabbabat, kamar yin manya-manyan motoci na yaƙi, manya-manyan motocin ɗaukan mai, alga misali, wa ta'ira, da jirage, wa ghairiha, da makamantan irin wannan, mimma yafidul umma, na daga abin da zai amfani al'umman musulmi. Amma sai kasance muna kwaikwayon su a wajen cin abinci, kwaikwayon su wajen sa tufafi, kwaikwayon su wajen waƙe-waƙe, kwaikwayon su wajen tafiya. Abin takaici, ba ma yin mota, ba ma yin babur, har kafet ɗin nan ba mu muke yi ba. Abin takaici ne wannan. Duk mutumin da baya sana'a ya zama bawar wanda yake masa sana'a. Ko a unguwa ne, a ce wannan gidan, a gidan ana waina, ana sai da me irin kayan nan, na'am, to da makamantansu ana sayarwa. Kewayen gidan da sai kewaye da wannan gidan, wanda ba sa siya ko ba sa yi sun zama mai kenan? Bayi. Muna son abinci, muna son buƙata, sai mun je wannan gida. Wannan gidan su suke juya unguwar gabaki ɗaya. To haka yanzu rayukan musulmi suna hannun wa? Turawa. Abin takaici, komai sai sun mana muke saya, ba za mu iya kanmu ba. Yasa lallai ya kamata musulmi su tashi haikan sai abin da ya dace. Wani mawaƙi yake cewa qalladul gharbiyya, sun kwaikwayi turawa, lakin bil fujur, sai dai da fajirci da saban Allah da matse-matse da wata tafiye-tafiye, kwalmaɗe-kwalmaɗe, da su muke kwaikwayon su. Wa anil lubbi, amma idan aka zo abu mai muhimmanci, mai kima, mai daraja, ilimi, sciences, a san mata su karanta gynecology alal misali da makamantansu, ilimin da bai kamata a ga namiji a ciki ba, harkan mata kawai, mata su karanta, su hana maza karanta wajen, su hana arna karanta wajen. Abin da ake so kenan. Sai ya kasance babu. A samu matan mu su iya abubuwa mai amfani, iya girki abu ne mai amfani, iya sana'a, iya saƙa, su ilimi sosai, su turance su, su larabce su, alkhairi ne ga al'umma. Amma ya kasance 'yan musulma ba ta nan ba ta can, hakika hasara ce. Sai ya kasance abu mai kima, anil lubbi ista'aru bil qushur, wato maimakon kamar goruba ce, bawon goruba ake ci ko kuma abin da yake ciki? Abin da ke ciki. Sai kasance mu muka samu bawon goruba muna ta ci, bawon muke ci, ko bawon lemo shi muke ci, amma ga lemon mai zaki ba mu ɗauka ba. To abin da muka yi wa turawa kenan, mu ɗauki abu mai kima ba mu ɗauka ba, sai muka ɗauki abin da ba zai amfane mu ba. Fa'ida ta uku, wa taghtiyatu wajhi al-mar'ati mustafadun aidan min qawli sallam. Yadda za mu gane cewa lalle wanke fuska da kuma rufe fuska abu ne mai muhimmanci, musamman rufe fuskan mace, matar da yarinyar ta kai balaga. Shine abin da malamai suka faɗa, yadda ta kai sin rushd ita ce ta rufe fuskarta. Ya kace ƙananan yara ana musu tarbiyya ne don su saba, da wani in bai saba ba ba zai dinga wannan lamari ba, sai ga cewa bai saba ba. To tarbiyyar fuskar ta abu ne mai kyau. Za mu iya ɗaukan wannan fa'ida daga cikin wannan hadisi an sallam yake cewa la tanqibul mar'atul muhrimatu wala talbas al-quffazain. Wato idan an zo aikin haji, idan aka zo aikin haji, matar ta yi wato ihrami, ta yi harama da umra ko aikin haji, ta ce labbaik Allahumma umra, To ba a so ta rufe fuskarta, ba a so ta sa niqabi, ba a so ta sa safa hannu. Kamar da idan namiji ne yayi ihrami, zai cire rigarsa, zai cire wandonsa, zai ɗaura zani fari, ya ɗaura mayafi fari, ba hula, ba safa, ba takalmi mai rufe kafa. Saboda ya yi harama, ya ce, "Ya Allah, na amsa maka, na kuma na amsa maka." Duk ya watsar da rayuwar duniya, ya koma ga Allah. To sai aka ce mace wacce ta ihrami ba za ta rufe fuskarta ba, ta sa niqabi ba, ba ta sa safa hannu ba. Sai suka ce idan ya kasance a aikin haji an ce ba ta yi ba, bi ma'ana ashe a gida za ta sa kenan. Ashe ana so mace ta rufe fuskarta saboda gudun fitina, ana so ta rufe hannayenta saboda gudun fitina. Gashi dai sallam ya ce almar'atu kulluha aura, mace dukkanta al'aura ce banda illa wajha wa kaffaiha. To da ya kasance fuskarta akwai fitina, ta rufe. Hannayenta akwai fitina, musamman masu yin kunshin nan, abin nan ya sunansa, na'am, ko baki ko mai zane. To lallai kada ki nuna maza, ki sa safa hannu. In kin zo gida ki buɗe, saboda wannan kunshin imma na danginki, iyayenki da ƙannanki da yayyanki ko kuma namijinki. Ƙawon mace adanta nata ne na kanta da mijinta ko kuma danginta wanda suke ya halatta su gani. To wannan sai a yi maganin fitina, wanda za mu ji illolin fitina ɗin. Wannan hadisin rawahul Bukhari, Bukhari ne rawaito shi. Malam sai fassara ya ce an-niqab, me ake nufi da an-niqab? Yace huwa ghita'ul wajh, shi duk abin da zai rufe fuska, alladhi tashudduhu al-mar'atu ala wajhiha, wanda mace take matse fuskar ta da shi, ita matse fuskar dan kada a gane. Su na da suna barin kwarma ido ɗaya, sai su rufe nan su bar ido ɗaya. Kaga ido ɗaya baka gane wace ce wace ce ba, tana da kyau ba ta da kyau, saboda shaidan mugu ne, wacce mai kaza mai kyau ce, mara kyau ce, to duk an rufe. Shaidan ya zo ya rasa mai amsar da zai bashi. Allah ya kiyashe mu. Alqufazain shine safar hannu, ma tughatti almar'atu bihima kaffaiha, shin duk abin da mace za ta sa ta rufe hannayenta da su. Wa yusamma bil kufuf, ana kiran suna al kufuf. Malaci mafhumul hadith, abin da wannan hadisi yake nufi, annal mar'ata ghairu al muharrama ay ghairu al muhrima tad'u an niqaba ala wajhiha wa talbasu al quffazain fi yadiha. Ana nufin ce matar da take bata yi harama aikin haji ba ko umra, lallai za ta sa niqabi a fuskarta, sannan kuma ta rufe hannayenta. Amma ta zo aikin haji, ta yi haramar umra ko aikin haji, za ta buɗe fuskarta, ba ta sa niqabi ba, sannan ba ta sa safar hannunta ba. Amma duk da wannan batu, hadisin na na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gai, take cewa mun kasance idan group ɗin mazaje suka zo, tawagar maza suka zo mana aikin haji, za su wuce mu akan raƙuma da dawakai, sai mu rufe fuskar mu. In sun wuce sai mu buɗe, saboda haɗarin namiji ya dinga kallon mace yana sa zuciyar mace tana me, ko zuciyar namiji tana zama tana ƙeƙashewa, tana zama tsatsa, tana lalacewa. In ya kasance addinin Buddha, monks irin masu kwalkwal ɗin mutanen China, a ciki zama suke ba mace ko ɗaya. Cewa suke ai mata suna sa weakness, suna sa rauni a jiki. Namijin da ke hulɗa da mata yana samun rauni, imma raunin zuciya ko raunin jiki ko raunin wani abu. To maganin wannan, musulunci sai zo tsaka-tsaki. Akwai mata tare da kai, amma kuma su rufe fuska, su rufe al'aurarsu, ba za a ga abin da yake Allah ya haramta ba. Wannan shine ƙarshe game da wannan hadisi. Za mu shiga shafi na 41, wanda zai gaya mana fa'idojin hijabi da kuma niƙabi da kuma sitirta al'auran mace. Ya ce alhijabu takrimun, mace ta sa hijabi ta rufe jikinta karamci ne, mutunci ne Allah ya mata. Wa hifdhul lil mar'a, da kuma kiyaye mace, kada a cuce ta, kada barayi sace ta, kada ta shiga cikin wata rayuwa mara kyau. Allah ya kiyashe mu. Fa'ida ta farko ya ce laqad karrama al-islamu al-mar'a, hakika musulunci ya karrama mace, ya mutunta ta, ya bata kimarta, ya bata darajarta. Fa farada alaiha al-hijab, ya farlanta mata hijabi, ya wajabta shi, li yahfazaha min al-ashrari, dan ya kare ta daga mugayen mutane, ashiraran mutane marasa kirki, yan daba, masu sace amarya, yan kidnappers duk. Saboda inda mace ta rufe fuskar ta, dan kidnapper ma ba zai zo ya ce zai sace ba. Sannan wa a'yunin nas, ya kare matan nan daga idanun mutane. Gama ido guba ne, suka ce ido guba. Ido idan yana kallon abu yana isa masa illa.
Akwai idan da yake yana da kambun baka a jikinsa. In ya kalla abu ya muzanta shi, sai abu ya lalace. Idan abu ya cika kyau, sai ce tir da wannan, sai abu ya lalace. Allah ya kiyashe mu da irin wannan. Sannan wa yahfazul mujtama min sufuriha. Sannan hijabin nan zai hana mace ta dinga yawo tsirara a cikin society, a unguwa, ta rufe jikinta, ba za ta yi tsiraici ba. Fa'ida ta biyu, alhijabu yubqi almawaddata bayna zawjayn. Ina so ma'aurata su kasa wannan, su kasa kunne su ji wannan bayani. Alhijab yubqi almawaddata bayna zawjayn. Matar mutum mai aure ta saka masa hijabi in za ta fita. Ba hijabin da zaki sako hijabi daga gida ba, in kin shiga dai ya sau ki buɗe. Ina mamakin mutanen mu da suke irin wannan abu. Ta baro gidan mijinta ta rufe fuskarta, tana shiga a dai sau ko ta mota sai ta buɗe. Ta taho makaranta a kwaleji ko wani waje university tana kafe ta buɗe wa ajin. Ajin kuma akwai abokan zamanta maza. Kalli wannan rashin tunani, rashin hankali. Kuma mafi illa, mata aure duk daidai ne da mata aure da mara aure, amma ko mai aure akwai hakkin miji a kanta, shine zunubin zai karu. Mijin ya amince mata ta rufe fuskarta, amma ta zo cikin mazaje ta buɗe, wai shan iska take. Za ki sha iska sosai ko. Allah kiyaye. Saboda haka ana samun mawadda, jin daɗi tsakanin miji da mata. Miji ya amintu matata ta bata asibiti, ta tafi gidan suna, ta tafi biki, fuskar ta a rufe, ba za a ganta ba, kyawunta nasa ne. Kyawun matarka namiji ne, ba na wani ba. Kada mai adai sau ya gani, kada ki hau adai sau da wani ƙato tiƙeƙe da shi. Mijin ki fi ƙarfinsa. Yaushe za ki ba shi daraja har ki zauna kina leƙawa ki ga ƙaton garjeji a yi gaba. Mata ne, shiga cikin mata. Kina ciki wani ƙato da shiga, a'a banda namiji. Sai ki ƙara kuɗi, a'a zan sauka. Na ƙara kuɗi? In za ka ɗauki mata, ka ɗauki mata. In ya ƙi yadda ki sauka, Allah zai kawo miki wani. Ko da za ki awa 2 kina tsaye. Ko da mutuncinki da ƙimarki ta fi ƙarfin na shauran mazajen da ba su baki sadaki ba. Ya ce farrajalu, kun ga miji, inda ma yaran almar'ata ajmala min imra'ati. Wannan shine abin da kike so ku kula. Kyan mata ba ɗaya ba ne, wacce ta fi wata, kuma ba yadda za a yi, haka Allah ya yi. Amma wata ɗin an fi ta kyau, ita kuma wacce aka fi ta kyau ta fi ɗayar iya abinci. Alga misali, ta fi ta iya tsafta, ko tana da tunani da hangen nesa, ko kuma an fi ta kyau ta haddace Alƙur'ani, ko an fi ta kyau ta fi shauran ibada, ga azumi ga ƙiyamul laili, ta Allah ce. Cewa suke sau da yawa mace mai kyau ma bata damu da addini ba, bata damu da azumi ba, bata damu da ƙiyamul laili ba. Ita ce a bayyana, a bankaɗa, a buɗe, a yi rawa, wasu tana da kyau. To ashe makin ya zama mai masifa ce da bala'i, ya ja mutum ya faɗa cikin inda ba a so. Allah ya kiyashe mu. Su ne suke faɗawa gidan wasan Hausa. Kun taɓa ganin wani haka bucan ta shiga gidan wasan Hausa? A sai an ce mata tana da kyau sai ta shiga gidan wasan Hausa. Ashe gidan fitina ce, kyau ya kai ta zuwa ga halaka. Saboda haka fitinar da ake magana a nan shine, miji idan ya fita waje zai iya ganin matar da ta fi matarsa kyau, ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu, ba yadda zai yi. To amma shaɗan yana nan, ya ce, a ka yadda waccan ta fi matarka kyau? Sai ya ji ya fara tsanan matarsa ta gida. Kuma haka Allah ya dan adam. Kar ku ce namiji bai da kirki, a'a, haka Allah ya yi shi. Bisa Allah ba shi auri mata nawa? Hudu. Ya auri ƴan mummuna, ya kyakkyawa, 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 wacce take ba kyau ba, ba muni ba, duk ya tara su. Ya samo duk irin wanda yake gani a waje akwai shi a gidansu, sai a zauna lafiya, ko ba haka ba? Kun gane hikima ta ku? Na taɓa ku labarin wani matansa guda huɗu, kowace daban-daban. Wannan doguwa, wannan gajera, wannan katuwa katuwa, wannan siririya. Aka ce me yasa ka aure su? Ya ce waccan ta iya abinci, bai taɓa cin abinci mai daɗi irin ta ba. Tun da ya je zance ta yi masa abinci, na ce kai wannan gidan ba zai bar shi ba. Ta iya basi, Allah ba ta basirar iya abinci. Ɗaya kuma ta iya zance, ya ce wallahi in ya sa kaya ya fito sai ta aibanta kayan, kuma wallahi sai ga ba su kyau ba.
Ta iya magana, sai ta mai da baki ya zama fari saboda iya fasahan magana ta. In baya son ra'ayi, bai yadda da abu, amma in ta faɗi hujjoji da bayanai sai yadda, saboda iya magana tana gamsar da shi. Sai auro ta ya aje ta a gida. Wannan kuma tsafta, idan na tafi duk kayana, duk ɗakinsa, ban ɗakinsa, komai neat, an gyaggyara masa, an goge kayansa na ciki, an ajiye su, an tsatsara nan tufafi, nan takalma, nan kaza, komai a ajiye. Abin da yake so ya ɗauka an ajiye shi a gurin da yake buƙata. Ɗaya kuma ta huɗu aka ce saboda me ce ta iya tafiya ita kuma. Me kun ya ganta tana tafiya a waje, sai kawo ta gida, shikenan, wa sallaman taslima. Labarin mata, an zauna lafiya, ko ba haka ba? To dan adam namiji ba laifinsa ba ne, haka Allah ya dange jarabe shi. Inda ya ga mata waje ta fita gidansa kyau ko matarsa ɗaya, to sai ku ga me malam ya ce, tasu'ul alaqatu bainahuma, sai alaƙar miji da mata ta fara rawa, ta fara tangarɗa, saboda ya ga matar da ko ƴan makwabciyarsu ko inda yake zuwa aiki ta fi matarsa kyau. Kuma bala'i na biyu, ba zai yi aurenta ba, sai fara tsaranta gida kamar laifinta, kamar ta halci kanta, kuma ta halci kanta ba, haka Allah ya ta. Wa rubbama yu'addi dhalika ila al-firaq wa talaq. Ta yi wannan tsanar da ya fara wa ta gidan, kuma akwai laifin matan mu Hausawa. Kan ta auri mutumin nan, in ya zo hira sai ta minti 30, awa ɗaya tana kwalliya, ita ce wanka, ita ce shafe shafe, zanin yayi bai ba, mayafin yayi, dan duba mun ki gani. Sai ta duba mudubi so 20, ta ɓata masa lokaci, sannan ta zo. Kuma a tafiya a hankali a hankali kamar ba a ta ƙasa. Amma ran da aka yi aure, ba za a yi sati ɗaya ba, sai ku ga riga daban, zani daban, gashi ta sa wani gashi nan ƙaho nan ƙaho. Duk kwalliyar nan an daina ta. Bayan shekara ɗaya sai zo ganta ta ɗaura zani a nan, ba ɗan kwali, babu zani, tana jawo ruwa a rijiya, ko ta ce tana hulɗa da me, ga ƙanzo, ga tukunya duk ta yi baƙi, ko ta sha ba baƙin ma a nan ba ta sani ba. Ko lokacin da mijin zai dawo, ko gidan duk ya cika da ƙudaje, ba kyan gani, an yi kaki an fesa can, ba tsafta. Bacin da tana yanga mai tsafta, mai ƙanshi, mai abubuwa, sai ta lalata kanta da kanta, ta kashe aurenta da kanta. Sannan je ga wannan matar da ya gani a waje ta fi da kyau, yana zuwa gida ya tsaki sake fita, gwara ma ya fita. Laifin waye? Laifi biyu, da laifinta da laifinsa. Amma haka Allah yi. To ke ta gida sai ki gyara, ki kwalle da ta dace, ki tsaftar da ake so ki lokacin da miji. Shi sa daga cikin nasihar da ake ba ƴaƴanmu, ni ba na ba ƴaƴata, kuma iyayenku su baku, cewa lallai ki guji idan miji, kada miji ya kalli abin da baya so a gidansa. Nan ga yana, nan ga abu ya lalace, nan ga shara, nan ba a gyara ba, nan yayi ƙura, can ga kyankyaso, can ga bera, duk kada ya gani. Ki guji hancinsa, kada miji ya dinga jin wari a gidansa. Ban ɗaki ya daina wari, dole sai ya wari, amma a san yadda za a yi a sa masa kayan ƙanshi kada ya wari. Jikinki, hammataki, kada ki tara gashi kina wari, gashin kina wari, a'a, duk ki gyara fes fes kina a gidansa. Ki guji bakinsa, kada ki yi abin da zai faɗi kalma marar daɗi game da ki. Kada ki yi abin da mijinki zai haka, ka da ma bai aure ta ba. Kada ki yi abin da mijinki zai ce, ah, dama haka kike, ban sani ba. To wannan idan mata so kula, hakika sun kula da abin da ake so. Malaci bi sababi hadhihi mar'a, saboda wannan matar da ya gani a bakin titi, as-safira, wacce ta buɗe jikinta, allati fatinat az-zawja, wacce ta fitinci wannan mijin nata. Falam ya'ud tu'jibuhu zawjatuhu, sai kasance matarsa ta gida ba ta burge shi. Me ya jawo? Matar da ta buɗe al'aurarta a waje. Ashe in kin buɗe al'aurarki a waje, baki sa hijabi ba, kina kashe auren mazaje ne da yawa, kina kashe auren mata ne da yawa, kina sa rikici tsakanin miji da mata a gida sosai.